Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na biyu.
Bayan ta gama cin abincin ta nufi sama, don gaba ɗaya ta gaji, bacci take ji. Ƙofar ƙaramin ɗakinta ta buɗe ta shiga, tana kallon sa kamar baƙonta. Sam ɗakin ba mai girma ba ne, amma ya ɗauki duka kayanta da take ajewa a ɗakin. Akwai gadonta ɗan siriri na kwanciyar mutum ɗaya, wanda ke ɗauke da baby pink duvet. Sannan akwai pillows manya da ƙanana. Sannan akwai wardrobe da bata cika faɗi ba. Akwai kuma desk ɗinta, sannan dressing mirror. Mafiya yawan abubuwan da ke cikin ɗakin pink kala ne, hatta da sticker da ke jikin bango pink ne. Miƙa tai tana rataye jakar jita ɗinta a sama, inda ta saba aje ta, sannan ta nufi ban ɗaki. Ta ɗauro alaula ta da ɗakin. Wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauki mayafi a ciki, ta yafa a kanta, sannan ta tada sallah akan center carpet. Sai da ta gabatar da sallar isha, sannan ta yi wanka, ta sauya kaya zuwa nightwear. Tana hamma ta bi lafiyar gado ta kwanta, tana raya ranta cewa me ake da rayuwar da babu gadon bacci. Ita a duniya ta babu abin da ya fi burge ta sama da lallausan gado, don ko akan doguwar kujera ba ta iya bacci ba. House number 106, Street 14, Jumeirah Bay Island, Abu Dhabi, Dubai. Gidan na ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen da ke hamshakiyar unguwar ta Jumeirah. Don ko a yanayin gininsa, za ka san an kashe kuɗi. Ballantana a ce ka samu damar kutsa kai ciki. Mota Arman da ta ɗauko hanya tun daga unguwarsa Adam da ya aje a gida, ta faka a gaban gidan. Ya kashe motar, sannan ya cire seat belt, ya fito yana jan jakarsa da ke wurin mai zaman banza. Ya goya jaka a bayansa, sannan ya juya ya fuskanci hamshakin gidan. Glasses ɗinsa ya gyara zama ta hanyar saka ɗan yatsansa manuniya tura bridge ɗin glasses ɗin. Sannan ya nufi kyakkyawar ƙaramar ƙofar shiga gidan. Don gidan ba shi da wani compound. Wannan ƙofar ita ce da ka buɗe ta za ta sada ka da gida. Hatta da garejin aje motocinsu na daga gefen ƙofar shiga gida. Hannunsa ya kai kan inda madannin sirrin buɗe ƙofar gidan suke manne a jikin ƙofar. Daga gefe kuma doorbell ce, wadda aka yi ta domin baƙi. Dan idan har ɗan gidan ne ba buƙatar ya danna doorbell, dan da duk sun san kalaman sirrin da suke buɗe ƙofar da shi. Lambobin ya saka, nan take ƙofar ta buɗe. Ya shiga yana kallon masu aikin gidan da ke kai kawo sanye cikin uniform iri ɗaya. Haidar ya fito ɗaya daga cikin masu aikin. Haidar ɗin ya nufo shi ya amsa masa cike da ladabi. Arman ya miƙa masa makullin motarsa, sannan ya ce, "Motata tana waje, ka saka min ita a gareji. Idan ka saka key ɗin kuma ka ajiye shi a nan." Ya nuna masa wani abu mai kama da basket da ke aje akan wani cupboard da ke farkon gidan, wanda ya ƙunshi tarin mukullan motocin da mutanen gidan ke hawa. Kuma daga jikin cupboard ɗin ma za ka iya hangen manya-manyan motocin da ke garejin. Dan akwai ɗan gilas da ke wurin da zai baka damar haka. Haidar ya karɓi key ɗin, sannan ya nufi ƙofar fita, yayin da shi kuma ya cusa kai cikin kyakkyawan gidan. Bayan wani ɗan gajeren corridor da ke bakin ƙofar shigowa, za ka iske hanyoyi uku. Ɗaya ita ce wadda za ta sada ka da upstairs, kuma duka ɗakunan waɗannan gidan suna sama. Ɗaya kuma ita ce wadda za ta sada ka da living room, wanda yake ƙunshe da sitting areas guda biyu tare da dining area. Sannan akwai kitchen ta kusa da dining area. Kuma ta cikin falon za ka fita harabar garden ɗin gidan, wanda ke ƙunshe da swimming pool. A kusa da swimming pool ɗin kuma akwai kujerun zama, wanda aka saka su a ƙasa, kamar dai zurfin swimming pool ɗin. Kuma tsakanin wurin da suke da swimming pool ɗin, glass ne kawai ya raba, ta yadda kana iya ganin ruwan cikinsa idan kana zaune a wurin. Da farko hanyar da za ta sada shi da upstairs ɗin ya nufa, amma sai ya juyo ya fasa bi ta nan. Dan ta cikin living room ɗin ma akwai wata stairs ɗin wadda za ta kai ka sama. Ya bi ɗaya hanyar da za ta kai shi living room. Komai da ke cikin living room ɗin grey color ne. Daga can dining area ya hangi mahaifinsa Iqbal Ahadi tare da mahaifiyarsa Zara Ali suna zaune suna cin abinci. Wurin ya nufa yana kallon imminsu, wadda ita ma tana ankare da shi. Yana isa inda take sunkuya sumbaci kanta, sannan ya kama hannayenta ya sumbata. "Barka da yammaci, Immi." Zahara ta yi murmushi tana kallon ɗanta, ta shafa kansa tana amsa. "Shu waye na Gulzar?" Wato ina Gulzar ne? Ya tambaya ganin bai ganta akan dining ɗin ba. Immi ta amsa masa da yanzu ta gama cin abincinta ta koma ɗaki. "Tayyib, ana rai. Ok, ni ma na tafi." Ya ba ta amsa cikin harshen Larabci, saɓanin ita da ta masa magana da harshen Urdu. Ba wai don bai iya mai da amsa cikin yaren ba, sai dan ya san ita ma Immin tana jin Larabcin. A wasu lokutan ma idan za su yi magana tsakanin su uku, sai su dinga haɗa Larabci da Urdu.
Saboda Urdun shine harshen Zara. Ba tare da yawa Abi magana bai shiga ƙoƙarin barin wurin. Sai dai tun da ya tsaya a wurin shi Abin ke bin sa da kallo. Ya lura yanzu Arman baya son yi masa magana. Dan da ya yi masa magana zai tado masa da zancen zama shugaban kamfanin Alhadi. Kuma ya lura da ɗan nasa baya son maganar kamfanin ko abin da ya shafe shi. Idan zai iya tunawa ma, rabon Arman da kamfaninsa tun shekaru 5 da suka wuce, lokacin da suka yi murnar cika kamfanin shekaru 30 da kafuwa. A yanzu babban burinsa bai wuce Arman ya zama shugaban Alhadi Group of Companies ba, domin baya so ya mutu ya bar gadon kujerar shugabancin kamfanin a hannun ɗan uwansa Faisal. A cikin halayen arziki, Faisal ba shi da guda uku ƙwarara, kuma san bai kama da wanda zai zama shugaba na gari a ma'aikatar kamfanin ba. Sannan a ƙa'ida, idan har Arman ya ƙi amincewa da karɓar shugabancin kamfanin, to Faisal shine wanda zai karɓi kujera. Ƙoƙarin karkato da hankalin Arman shine abin da yake ta sanyi tun lokaci bai ƙure musu ba, amma shi Arman ya kasa ganewa. A koda yaushe yana ɗaukan kansa ba kowa ba, ya bar zuciyarsa ta mutu, saboda an ce masa dan yana da matsalar gani ba zai iya zama jagoran kamfanin Alhadi ba. Kuma saboda yadda ake aibata larurar tasa, ya sa ya tsani duk wata harka ta kamfanin. Arman, ina zaka je baka gaida Abi ba? Immi ta dakatar da shi. Hakan ya sa ya jiyo, ya kalli Abin da shi ma shi yake kallo. Masa'ul khair Abi, ya faɗi daga inda yake tsaye, dan a yanzu ko kusantar Abin baya so. Daga ya kusance shi zai ji kamar yana kusantar kamfanin Alhadi ne. Abi ya sauke numfashi yana kallon ɗansa, sannan a hankali ya jinjina kansa yana amsawa. Arman yana jin ya amsa ya juya ya nufi sama. Dan san baya son zamansa da Abi ya tsayi, dan daga sun ɗan jima a wuri zai fara yi masa magana da mutuwarsa ta fi daɗin sauraro a kunnensa. Yana shiga kwaridan ɗakunansa ya hangi Gulzar na nufar ƙasa, da alama wani abin za ta yi a ƙasa. Farar matashi da zaka iya kira da Balarabiya sanye take da baƙin white black jeans da farar blouse top. Gafafunta cikin fluffy sliders farare, dogon gashin kanta kuwa sai reto yake a bayanta. Ita san bata kama da Indiyawa, saɓanin Arman da kamanninsa suka sirka da na Immi. Ita Gulzak sak ce, wayar ta ce riƙe a hannunta tana latsawa, da alama ma bata lura da shi ba. Arman ya yi murmushi yana gyara zaman glasses ɗinsa, sannan ya fara taku a hankali yana nufata. Sai da ya je dab da ita sannan ya ce, "Me dogon gashi?" Ya faɗa da ƙarfin da ya razana ta, har wayarta ta subuce a hannunta. Ta kalli wayar da ta faɗi ƙasa, sannan ta dube shi tana haɗe gida sama da ta ƙasa. Ta kai masa duka a ciki tana faɗin, "Duk ka bi ka tsorata ni." Arman ya dafe gurin da ta daka a cikinsa yana dariya. Sannan ya sunku ya ɗauko mata wayarta ya miƙa mata. Ta warce wayar tana hararsa. "Idan ka sake min irin wannan sai na faɗa in ta min maganinka." Ta faɗi tana nuna masa ɗan yatsa. Arman na dariya ya dafa ta tare da juya suka nufi ɗakinsa. "Wasa fa kawai nake miki, ba komai ba." Gul ta mintsina cikinsa tana faɗin, "Kada ka sake min irin wannan wasa." Arman ya sake ta yana dafe inda ta mintsine shi. "Yarinya nan kin iya mugunta." Gul ta matsa daga jikinsa, don ta san halinsa, yanzu zai ce zai riƙe mata gashinta da ta fi so, don ko so ɗaya ba ta jin ta taɓa rage tsayinsa. "Lawain Rahiya, ina kuma za ki je?" Ya tambaya yana kallonta. Ta ruga da gudu, shi ma ya bi bayanta zuwa ɗakinsa. Gul na shiga ɗakinsa ta faɗa kan gadonsa tana dariya, shi kuma yana shigowa ɗakin yi tsaye yana kallonta akan gadonsa. Kansa kawai ya girgiza, ya nufi wurin da ya saba aje award ɗinsa da yake samu a wasan fensin da yake. Ɗakin nasa na da girma, komai na ɗakin brown ne da fari. Gadonsa na daga bangon yamma na ɗakin, yayin da balkonin da ke cikin ɗakin yake ta ɓangaren gabas, da yadda daga hasken rana ya fito zai sauka akan gadon, dan slide glass door ne a wurin. Akwai dressing mirror da 'yan wasu tarkacensa a ɗakin, yayin da closet ɗinsa ke cikin ban ɗaki. Babu tarkace da yawa a ɗakin, amma komai ka gani a ɗakin sunan kuɗinsa yake furtawa, dan kallo ɗaya za ka yi masa ka fara ƙisa tsadarsa. Daga kusa da chest drawer da ya saba aje award ɗinsa kuwa, hotunansa ne da wanda suka ɗauka shi da Gulzak da Immi, da nashi da nasu Ivana manna a ko'ina. "Ni fa kallon mara aikin yi nake maka aki. Ni ban ga dalilin da zai saka koyon wasan takobi ba. Bayan ba a 18th century muke rayuwa ba. Yanzu kai ya waye, babu wanda yake faɗa da takobi. Da ma koyon harbi kake, da sai na ce dama dama." Ya juya ya kalli Gul da ke magana zaune a tsakiyar gadonsa tana danna wayarta. Lokaci guda kuma wannan yaƙin da ya saba yin mafarkinsa ya kutso cikin tunaninsa. Shi kansa ba ya ce ga dalilin da ya sa yake son koyon wasan takobi ba, amma haka kawai sarrafa takobi ke burge shi. "Ba ni na zaɓi fensin ba Gul, fensin ne ya zaɓe ni." Ya ba ta amsa yana cilla mata backpack ɗinsa.
Ta cafe jakar tana kallon sa sanda ya shiga bathroom. Wayarta ta aje a gefe, sannan ta buɗe jakar. Ta so mu fitar da wasiƙun da ke ciki, wanda yawancinsu 'yan matan da ke son sa ne ke turowa. Aki, waɗannan fa, ko tsofi ne? Ta tambaya da ɗan ƙarfi, don ta ji ya kunna ruwa, alamun wanka zai yi. Satin da ya wuce aka aiko da su, shi ma ya bata amsa daga cikin bayan. Gul ta buɗe ɗaya daga ciki, sannan ta fara karanta a bayyane. Zuwa ga kyakkyawan tauraron wasan fencing da babu kamar sa a MK Fencing Academy. Hakika ka iya sarrafa takobi cikin ƙwarewa, kana ba takobi umarni cikin iko da burgewa. Ka haɗu sosai, Arman. Gulzar ta zaro ido tana rufe bakinta. Aki, ai wannan 'yar makarantar ku ce. Tana jiyo dariyarsa a cikin bayan, kafin ta ji ya bata amsa da ba ɗaliba ba ce, malama ce. Ita ma Gulzan ɗin ta kwashe da dariya, sannan ta aje wanda ke hannunta, ta ɗauko wata ta shiga karantawa. Har Arman ya fito daga bathroom ɗin, sanye cikin blue polo shirt da baƙin cargo trouser. Ya tsaya a jikin dressing mirror yana busar da sumarsa da ya jiƙa lokacin wanka. Ke da Allah ki aje wa'annan wasiƙun da ba ƙarewa suke ba. Gul ta kalle shi ta cikin madubin da yake tsaye a gabansa, sannan ta aje wasiƙun gefe. Ta saka hannunta a cikin jakar, ta fito da tikitin Coca-Cola Arena da suka siya ɗazu. Ta karanta tikitin, sannan ta kalli Arman tana faɗin, "Wayo, Chris Brown ya yi live performance, kuma shine ka je baka faɗa min ba?" Ta tambaya tana sauka daga kan gadonsa. Arman ya aje dryer da ke hannunsa, sannan ya juya ya kalle ta. To ai abin ne ya zo a ƙure. Gul ta yi kansa a guje tana faɗin, "Ai ka iya ɗaukan abokanka ku je wurin, ni kuma ka banna a nan." Shi ma gudu ya sa ya fice daga ɗakin. Tana biye da shi har zuwa saman gidan wanda ke ɗauke da sitting areas da kuma rumfunan shaƙatawa. Masu aikin gidan kuma na tsaftace wurin. Arman ya zauna akan kujera yana kallonta. Ki yi haƙuri mana, mai gashi. Gul da take a fusace ta sa hannu ta mai da gashin nata da ya sauko mata kan fuska zuwa bayanta tana huci. Sannan ta zauna kusa da shi tana ture shi. Ni dai ka cuce ni, ta faɗi tana sake ture shi. Hakan ya sa gilasis ɗinsa da ke idonsa ya faɗi ƙasa, duhu ya mamaye sashen ganinsa. Don daga zarar ya rabu da gilasis ɗin, to babu abin da yake gani face duhu. Cak ya tsaya yana motsa idonsa da babu abin da yake gani da shi. Ya miƙa hannunsa kan inda yake zaune yana lalaban gilashin nasa, don ko tafin hannunsa baya iya gani. Ita ma Gul ɗin sai a lokacin ta lura da shi. Ya ilahi, ana asfe ake. Wayyo Allah na, ka yi haƙuri ake. Ta faɗi tana ɗauko gilasis ɗin nasa da ya faɗi ƙasa, ta goge shi a jikin rigarta, sannan ta saka masa shi. Gilasis ɗin na hawa kan fuskarsa ya fara gani, sai ya rantsa idanunsa sannan ya buɗe. Ka yi haƙuri yayana, ba da niyya ne maka ba, ta faɗi cikin harshen Urdu, tana dafa kafaɗinsa. Sai ya riƙe hannunta yana girgiza mata kai. Mafish, in halla. Ba komai fa, ki manta kawai. Gul ta jinjina kanta, sannan ta miƙa hannu ta ɗauki hummus daga cikin kayan maƙulashen da ke kan teburin kusa da su, ta miƙa masa. Za ka ci? Ya ɗanyi murmushi yana gyara zaman glasses ɗinsa, sannan ya karɓa daga hannunta. Ita ma ta ɗauki wani bowl ɗin suka fara ci tare. Yau mun haɗu da Faisal a Coca-Cola Arena. Arman ya faɗi yana kallonta. Ita ma sai ta kalle shi tana gyara zama. Ya faɗa maka wani abin ko? Kuma me ka masa? Ta jero masa tambayoyin. Sai ya dariya yana shafa su masa da ke cikin askin curly top da har sakowa take kan goshinsa. Ban masa komai ba, kuma ban ce masa komai ba. Ivana ma da ta yi ƙoƙarin ce masa wani abin, hana ta nai. Gul ta harare shi. Shi yasa gaba ɗaya biyar raina ka. Ba fin ka yi ba a haife, amma kuma kullum ganin ka yake kamar ƙaninsa. Ni ba za ka burge ni ba sai ka yarda ka karɓi shugabancin Alhadi. Ba ma kai kaɗai ba, daga lokacin za ka ba wa kowa na ahalin nan mamaki. Arman ya ɗaga kansa sama yana kallon taurarin da ke ko'ina a sararin samaniya. Shugabancin babban kamfani kamar Alhadi Group of Companies ya fi ƙarfin makaho kamar Arman. Bara a gefen hanya ita ce ta dace da shi. Gul ta ja tsaki tana ajiye bowl ɗin hannunta. Wannan ra'ayin wasu mutane ne daban. Kuma idan har ka ci gaba da faɗin haka, kana nufin shugabancin ya fi dacewa da shashashen mutum kamar Faisal? Arman ya kalle ta yana ɗage kafaɗinsa. Ban sani ba. Gulzar ta ɗauke kai tana juya ido, kuma idan nata bai sauka a ko'ina ba, sai akan saman gidan su Faisal da ke ɗan gaba da nasu. Daga nan inda suke tana iya hango Faisal da ƙanwarsa Sakina zaune akan nasu gidan. Masu aikin gidan zaune a wurin suna musu hidima. Kalli can. Arman ya kalli inda take kallo. Yadda Sakina ke ji da kanta, kai ka ce ita ce matar sarkin Dubai.
Ko a makaranta ba ta da ƙawaye sai 'ya'yan masu kuɗi. Kullum jin kanta take kamar wata sarauniya. Tana kashe kuɗi yadda ranta yake so. Shi kuma Faisal, lalataccen ɗan da babu uban da zai iya alfahari da shi. Aƙalla 'yan matansa sun kai 17. Babu hotel ɗin da bai taɓa zuwa ba a Dubai. Har ɗaki yake da shi a Burj Khalifa. Yadda yake wadaƙa da kuɗi, za ka ɗauka cewa babansa ne akan kujerar shugabancin majmu'ar shirkar Alhadi. Daga an taɓa su za su ce su ne Faisak. Abin haushi. Ta ƙarashe tana mai da gashinta da ke kan kafaɗinta zuwa bayanta. Arman ya dariya. Komai lokaci ne Gul, ki ƙara haƙuri. Ta masa wani irin kallo sannan ta ɗauke kai. Lokacin ba zai ƙare ba sai ka karɓi shugabancin Alhadi. Wannan lokacin ba zai taɓa zuwa ba. Arman ya bata amsa zuciyarsa ɗaya. Da Gulzar ta ga takaicin ɗan uwan nata na neman kashe ta, sai ta miƙe ta bar shi a wurin. Gobe Laraba, ka shirya zan raka ka gurin Dr. Kuresh. Ta faɗi tana barin wurin. Arman ya dariya. Dr. Kuresh shi ne likitan idon da yake duba shi tun yana ƙarami. House number 34, Street 12, Almanhul, Bur, Abu Dhabi, Dubai. Adam. A razana ya kalli tivin da mama ta ƙure volume ɗinta. Razananniyar ƙara da ta fito daga cikin tivin ce ta sa yake neman sakin fitsari a zaune. Mama, don Allah ki rage wannan volume ɗin. Ya faɗi yana cewa, kuma cikin harshen Hausa. Da a gidan san baya Larabci ko wani yaren da ba Hausa ba. Sai idan ya shiga cikin abokansa ne yake magana da wani harshen. Tunda su Larabawa ne, saɓanin shi da ya kasance Bahaushe. Mama ta yi tsaki sannan ta kashe kayan kallon gaba ɗaya. Ta da ta zauna kusa da shi kan sofa, inda yake zaune a tsorace yana cin abinci. Mama ta dungure kansa tana faɗin, kai dai ka ji jiki. Na rasa a ina ka kwaso wannan shegen tsoron. Kai ba mace ba, amma tsoro kamar farar kura. Na rasa yaushe zaka daina wannan tsoron. Ni dai ina jiye maka ranar da tsoron nan naka zai kashe ka, kana tsaye. Ya ƙiƙifta idanunsa yana haɗiyar abincin da ke bakinsa. Ya kamata gobe ka je wurin aiki, tunda yau baka je ba. Ya jinjina kansa, don har yanzu a dame yake. Akwai sauran wani aiki da shugabanmu ya bani, ina son na ƙarasa kafin goben. Mama ta ɗauki wayarta, sannan ta miƙe tana faɗin, ya kamata dai, kuma saura ka sake kallon wani fim ɗin ban tsoron. Wallahi ko ta kanka ba zan bu ba. Sai ya ɗan yi murmushi yana kallon ta har ta bar shi nan zaune a fala. Aƙalla yanzu kimanin shekaru 5 kenan da rasuwar mahaifinsa. Kuma tun bayan lokacin ya rage daga shi sai mama ne kaɗai suke rayuwa a gidansu. Mahaifinsa yana aiki a wani asibiti da ke nan Dubai. Kuma aikin shi ne abin da ya rabo shi da mahaifarsa, wato Zamfara, Najeriya. Dan shi kansa Adam ɗin ma a nan Dubai ɗin aka haife shi. Kuma har bayan rasuwar mahaifin nasa ba su koma Najeriya ba, saboda shi ma yana aiki a nan. Moorfields Eye Hospital, 20 Street, Al-Razi Building 64, Block E, Floor 3, Dubai. Arman. Buɗe idonka a hankali. Dr. Kuresh ya ba Arman umarni yayin da ya gama duba masa idonsa. Arman ya buɗe idon nasa a cikin hasken da Dr. Kuresh yake haska idonsa. Amma babu abin da yake gani face duhun da ya saba gani. Saboda shi bai san bambancin da ke tsakanin idonsa na rufe ko a buɗe ba, tunda duka biyun abu ɗaya yake gani. Kana iya ganin wannan hasken? Dr. Kuresh ya tambaya. Ba na ganin komai dakta, babu komai sai duhu. Dr. Kuresh ya kashe fitilar da ya haska a idon nasa, sannan ya ɗauki gilasis ɗin nasa da ke aje a gefe, ya mayar masa idonsa yana faɗin, za ka iya saukowa. Arman ya gyara zaman gilashin nasa sannan ya sauke ƙafafunsa ƙasa. Ya ɗauki kanvas ɗinsa da ke aje a ƙasa ya saka a ƙafarsa. Sannan ya dawo cikin main office ɗin Dr. Kuresh, inda Gulzar ke zaune tana jiran su. Babu wani ci gaba, Dr. Kuresh ya faɗi yana miƙa Gulzar takardun lafiyar idon Arman. Gul ta karɓa, sannan ta kalli ɗan uwan nata, shi ma ita yake kallo. Za mu iya tafiya? Ya tambaya yana murmushi. Shi san bai ga wani abin shiga damuwa ba, dan ya san babu ci gaba a lafiyar idon nasa. Ba don Gul ɗin ta takura masa ba ma, da ba zai zo ba. Dan tun daren jiya ta yi booking ɗin appointment. Gaba ɗaya a dame take. Ta miƙe, sannan ta ɗauki jakarta, ta rataya a kafaɗarta, ta bi bayansa suka bar ofis ɗin. Suna tafiya a hanya ya dafa kafaɗarta yana ba ta haƙuri, kamar ita ce mara lafiyar ba shi ba. Har suka shiga mota suka nufi hanyar gida, Gul bata sako ba. Sai da suka kusa kaiwa unguwarsu kiran fi'an Abi ya shigo wayar Gul. Alo, Falak, ya kike? Ta faɗi bayan da ta ɗaga kiran. Daga ɗaya ɓangaren Falak ta amsa, sannan ta faɗi dalilin kiran nata. Aga, Wato honorable person. Iglaf ne yake son ganin ki yanzu a kamfani. Ta tattare girarta tana ɗaga Arman hannu alamun ya dakata. Ya dakatar da mota yana kallonta. Lafiya yake nema na? Eh, ya ce yana son ganin ki ne. Tayyib, jaye. Ok, ga nan zuwa. Ta sauke waya tana kallon Arman. Abi yana son gani na a kamfani. Dan Allah ka kai ni can. Ba tare da ya ce komai ba ya jinjina kansa yana gyara zaman gilashin da ke idonsa. Sannan ya ja motar ya juya akalar tuƙin nasa zuwa Alhadi Group of Companies. Duk kuwa da ya jima rabon da ya je kamfanin, amma tunda ta buƙata ba zai iya kai ta ba.
To fa, to shi wannan Arman ɗin ya za a yi da shi? Ga shi dai wannan dukiya halak malak ta mahaifinsa ce, kuma ƙiri-ƙiri yana ƙin gadonta, kuma in bai gaje ta ba, suna ji suna gani za ta bi dangi, dangin ma kuma ba na ƙwarai ba. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.